Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Hakim yana gaya wa Sultana irin zazzafar ƙaunar da yake mata. Ta ɗago tana kallon shi da mamaki. Ya ce, "Ina son jinki a kusa da ni ta yadda numfashina da naki za su kauraya. Ta yadda zan rinƙa jin sautin bugun zuciyoyinmu na fita a tare. Mu kasance tare har abada." Nan ne muka tsaya, yanzu za mu zauna. A lokacin da na same ki a matsayin mata, sai na tamkar ni ne na fi kowa sa'a a duniya. A dukkanin sanda na rantsa idanuwana, sai na gani tare da ke muna tafiya a bisa gajimare. Idan na kwanta bacci, sai na yi mafarkin mun zama mata da miji. Ashe mafarkin zai zama gaskiya. I love you so much, baby. Haƙiƙa kalamai sun yi ƙarancin da zan bayyana irin son ki da ke cikin zuciyata. Domin da son ki na rayu har zuwa yanzu. Cikin son jin ci gaba da bayyana sirrin da ke ransa, na zuba mishi idanuwa ba tare da na ɗauke ba. Ganin haka ya sa shi miƙar da ni muka koma gado. Ya ɗaura ni akan ƙirjinsa muka kwanta, a take bacci ya ɗauke mu. Ƙarfe 10 ya farka daga bacci, da yake 12 jirgin mu zai tashi. Sai da ya mana odar abinci, sannan ya haɗa ruwan zafi a cikin jacuzzi. Hannu ya sa yana shafa fuskata a hankali. Na buɗe idanuwana tare da sauke su fes a kan shi. Sai na kawar da ƙwayar idona gefe, ya ce, "Tashi mu yi wanka." Sai na miƙe zaune, ban ce komai ba, na sauko daga gadon. Yana ƙoƙarin biyo ni toilet, na saurin saka lock ina sakin ƙaramin murmushi. Shi ma sai ya koma ɗaya bedroom ɗin yayi. Ina fitowa na saka doguwar riga as usual. Na shafa mai, sannan na fesa turare masu daɗin ƙamshi. Ina jin kaina fayau. Sai na zuba ma kaina idanuwa ta madubi. Ina kallo na 'yan lokuta. Sannan na fito daga ɗakin. A ƙasa muka haɗu ya karɓi abincin da ya kawo. Kafin ya yi magana na zauna a dining domin ba ƙaramin yunwa nake ji ba. A plate ɗaya ya zuba mana, kafin na sa hannu na ga ya jawo plate ɗin, ya jawo pizza ya saisaita bakina. A kunyace na gutsura tare da kawar da kaina gefe ina ci. Haka ya rinƙa bani har muka kammala. Shi ya gyara wurin sannan ya hau sama. Ban san me ya ba, sai na ga ya sauko. Ya kashe kayan wutar gaba ɗaya sannan ya riƙo hannuna muka fita. Direban ofis ɗinsu ne ya aje mu. Ban san inda za mu je ba har muka ƙarasa International Airport. A domestic arrival aka sauke mu. Nan da nan farin ciki ya bayyana a saman fuskata. Ya riƙe hannuna da hannu ɗaya sannan ya riƙe trolley ɗinmu a ɗayan. Cike da burgewa mutane ke kallon mu har muka gama check in. Muna zaune wata budurwa ta zo ta zauna next to Hakim. Da yake na mai da hankali ga wayata, muna fira da mama ta WhatsApp. Ina faɗa mata muna hanya amma kada ta faɗa wa kowa. Cike da mamaki nake jin muryar budurwar na faɗin, "Hello, Mr. Hakim, baka gane ni ba?" Da ɗan mamaki na ji ya ce, "Oh Yasmin, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, kwana biyu ka share ni." Ake ji maganar da ce ta tsaya min. Na haɗa rai sosai sannan na ce, "Baby, kalla." Da bala'in mamaki ya kalle ni, ni kuma na haɗe girar sama da ta ƙasa na ce, "Ba na so." Na faɗa ƙasa-ƙasa, yana ganin zallar kishi a idanuwana. Ga mamaki na ji bai ƙara ce mata komai ba har muka shiga cikin jirgin. Duk da ƙoƙarinta na janye hankalinsa. Na saki ƙaramin tsaki domin ita ce a seat ɗinmu ta gefe. Cikin rashin zato da tsammani, ya ji na riƙe hannun shi sannan na kwanta a kan kafaɗar shi. Wani irin daɗi ne ya ziyarce shi na musamman. Ya sanya hannu ya ƙara riƙo ni sosai na kwanta a jikin shi. Na lumshe idanuwa ina sakin ƙaramar dariya a cikin raina. Ita ma hikimar ina nan zuwa gare ta. Na faɗa hakan a cikin raina. Tafiyar awa ɗaya ce ta kama Aminu Kano International Airport. Muna fitowa daga domestic arrival yarinyar ta yi saurin shan gaban ta miƙo mishi waya. "Samun namba ɗinka." Kafin ya yi motsin kirki na karɓa waya, na saka namba ta. Na ja mijina muka wuce wurin masu taxi. Shi dai kallo na kawai yake yana jin daɗi a ran shi. Kuma haka zai ci gaba da matse min lamba har sai na bayyana mishi irin son da ke raina. A baya muka zauna sai dariya yake min ƙasa-ƙasa. Ina kallon shi ta gefen ido tare da girgiza kai. Ya riƙa ni yana faɗin, "Baby, me ya faru?" Shiru na mishi ina kallon gefe, sai ya matsa dab da ni ya rungume ni sosai a jikin shi. Duk da ƙoƙarin ƙwacewa da na yi na kasa, sai na yi lamo a jikin shi, shi kuma yana kissing ɗin goshina. Sai faman gocewa nake har na gaji na ƙyale shi, yake min son ran shi. Ƙarfe 2:30 muka isa gidanmu, sai dakata da abubuwan da yake ya koma sak Hakim ɗin shi na asali. Mai tsare gida da ɗaure fuska. Abin har ya so ya bani mamaki, shi kanshi ya fuskanci hakan, amma bai ce komai ba. A tsakar gida muka tarar da Ali yana fitowa daga fat ɗin Mami. Ya yi saurin ƙarasowa yana mana sannu da zuwa. Na saukar da kaina ƙasa ina murmushi, sannan na wuce fat ɗin Goggo. Lokacin tana zaune Balaraba na zuba mata abinci na shigo. Sai ta saki baki tana kallo na cike da mamaki har na ƙarasa cikin falon na zauna a kusa da ita. Goggo ta ce, "Ban san shashanci, me ya kawo ku?" Na ce, "Shi ne sannu da zuwan nawa." Ta ce, "Ban san rainin hankali, me ya kawo ku gida?" Shiru na mata na fara cin abinci ba tare da na ce komai ba.
Sallamar Yaya Hakim ce ya sa ta waiwayowa baya tana kallon shi. Me ya kawo ku? Sai da ya zauna sannan ya ce, barka da rana. Ai ko arzikin gaisuwar ban samu daga wurin Sultana ba. Sai ya kalle ni, ni kuma na share ina faɗin, baki bari na gaishe ki ba dai. Barka da rana. Na faɗa ina kai lomar tuwo bakina ta ce, abin naku azimin ne. Bai ce komai ba ya shiga ɗakinsa, ni kuma na ci gaba da cin abinci na. Part ɗin mama na wuce direct lokacin tana falo. Na zauna kusa da ita muka runguma juna. Na gaishe ta sannan muka fuskanci juna. Ina kallon soyayya da mama ke min mai tsanani a lokacin. Wanka ta sa ni sannan na canza kaya. Ta kawo min yogurt mai sanyi na sha. Muna cikin wannan yanayin baba ya shigo. Har ƙasa na tsugunna muka gaisa sannan ya ce, Hakim ya kira mu kiran bazata akan wani magana mai mahimmanci da za mu yi. Yanzu kowa na falon Goggo, ku je ku ake jira. Da mamaki muka tafi fat ɗin, zuciyata na raya min abubuwa masu yawa. Ƙila ma magana a kaina za a yi. A can gefe na samu wuri na zauna, Ummu sai murmushi take sakar min. Sai na miƙe na ƙarasa kusa da ita muka zauna. Hakim ya miƙe ya fara bayani. Ba komai ne yasa na tara ku a nan ba, sai dan na warware muku abin da yake faruwa a gidan nan, wanda da sa hannun wasu daga cikin mazauna gidan nan. Na daɗe ina bincike kuma alhamdulillah mun kammala, shi yasa muka yi zuwan bazata. Da ƙarfi ya ce, Umar, you can come in. Shigowa Umar ya suka rinƙa kallon shi cike da mamaki. Ya cire fake abubuwan da ke fuskar shi ta bayyana. A tare suka furta Baidu, kowa na gidan sai mamaki yake yi. Hakim ya ci gaba da faɗin, Umar abokina ne kuma ɗan sanda. Zaman shi a matsayin mai gadi a gidan nan duk yana cikin plan ɗinmu. Umar, za ka iya gabatar da aikinka. Sai dai ya gaishe su na fara cewa, Abba is the number one suspect. Kuma kai ne makullin buɗe dukkanin ƙofofin sharrin da aka ƙullawa. Kar ka manta, ina da shaida mai ƙarfi a kanka, don haka yi mana bayani na gaskiya. Gumi ne ya fara zuwa Abba cikin rashin ƙaƙƙautawa, domin hasashen shi ya zama gaskiya. Sannan tabbas Umar na da shaida a kan shi. Baki na rawa ya fara faɗin, tabbas na san da duk abin da Umar ya faɗa. Sai dai blackmailing ɗina ake yi, idan ban aikata hakan ba za a kashe Aliyu da Ayyan, kuma su biyu na mallaka a duniya. Ina son su sosai ko da ba zan nuna muku ba. A lokacin ya fashe da wani matsanancin kuka, Umar ya ce, wa yake blackmailing ɗinka? Sai ya juya baya yana kallon gaba ɗaya mutanen gidan, sannan ya ce, anti ce matar yaya. Cike da mamaki kowa ke kallon anti, gumi ke zubo mata ya wanke mata fuska. Umar ya ce, anti muna sauraron ki, ke ma kar ki manta akwai shaida mai ƙarfi da nake da ita a kanki. Irin haɗuwar da kuke da Abba a bypass Korin Road. Sauran rintsa idanuwa ta yi domin tabbas Umar ya san abin da suke yi. Ita ma sai ta fara kuka tana faɗin, haƙiƙa ranar wanka ba a ɓoye cibi. Sharrin da muka daɗe muna ƙullawa ne ya bayyana. Haƙiƙa na cuce ku cuta mai tsanani, musamman Daddy da Ammi. Ni ce na turo da baƙaƙen aljanu suke farautar rayuwar 'ya'yanku. Ni ce na salwantar da rayuwar Nuran. Allah ya rufe asiri Al'amin ya taka abin da muka yi ma Hakim domin shi na so ya mutu. Da sa hannuna a cikin gobarar da Ammi ta har kuɗaɗen Daddy suka ƙone domin baƙin ciki ba zan samu magaji ba. A lokacin na so na baiwa aljanu jinin asal, sai dai Allah bai ƙaddara faruwar hakan ba. Haƙiƙa ne muku cuta mai tsanani, amma don Allah. Kyakkyawan marin da Daddy ya ɗauke fuskarta da shi ya sa ta yin shiru. Hawaye yana zuba ma kowa na gidan, musamman Goggo da Ammi. Anti ta ci gaba da faɗin, amma duk da abubuwan da na lissafa ba ni kaɗai nake aikatawa ba. Da mamaki kowa ke bin anti da kallo. Ta ci gaba da cewa, Ummu wato Jamila ita ce Ummul aba'isin faruwar komai. Da sauri na miƙe ina dafa ƙirjina. Ummu ta fashe da kuka mai ƙarfi. Umar ya ce, muna sauraron ki. Baki na rawa ta fara cewa, haƙiƙa ni ce na raba Sultana da mamanta. Ni ce nake mata asiri domin ta kamu da ciwon zuciya ta mutu. Sai dai hakan bai faru ba, sai na canza akalar shirina na ɓata mata tarbiyya. Na barta take son ranta ba tare da kwaɓa ba. Ni ce na sanya ƙiyayya mai ƙarfi tsakaninta da Hakim domin na lura da wani mahaukacin santa da yake mata. Ni ce na wa Al'amin asiri ya raping ɗinta, sai dai hakan bai faru ba, amma anti ta tabbatar da hakan saboda hankali na ya kwanta. Ni ce ke tura ma Dr. Shirem message na cewar Sultana lalatacciya ce, sannan ni ce na juyar mishi da hankali ya fasa aurenta. Aurenta da Hakim na so hanawa, Allah bai yi ba, saboda a duk tunaninmu da Aliyu za a yi. Shi ma mun mishi asiri akan sai lokacin ɗaurin auren ya musu bore a watse. Haƙiƙa ban taɓa son Sultana a cikin raina ba. Tunda na shiga gidan nan na tsane ta tsana mai tsanani, kuma shashashar mamanta ce ta bani gudunmawa mai yawa. Sai ta ƙara fashewa da kuka. Rashin jin maganar iyaye ce ta jefa mu a halin ha'ula'i. Sunana Jamila, wacce aka fi sani da Chassis a garinmu. Babbar karuwa wacce ta yi fice kuma aka santa a duk wani lungu da kuma saƙo na garinmu. Anti ce aminiyata tun muna yara. A tare muka sheƙe ayarmu, mun raina kowa ciki har da iyayenmu. Garin zubar da ciki mahaifarmu ta lalace. Likita ya tabbatar mana ba za mu sake ɗaukar ciki ba. Tun kafin hakan ya faru, mun bar gaban iyayenmu, zaman kanmu muke yi. A daidai wannan lokacin muka dawo Kano, Allah ya haɗa mu da abokan baban Sultana. A wurin shi na ga Yusuf kuma a take na ji ya kwanta min. Shi ne yake faɗa min Goggo wato mahaifiyar Yusuf ta takura mishi akan ya ƙara aure. Muka haɗa baki da shi a zuwa ni ƙanwar shi ce, muka yi aure da Yusuf. Ni ce na rinƙa Karɓowa anti asiri ina zuba abincin Daddy shine ya ƙara aure a lokacin da babu wanda ya yi zato bare tsammani. Muka ci gaba da tsula tsiyarmu ba tare da kowa ya fahimta ba. Kuka sosai Gwaggo ke yi na baƙin ciki da kuma nadamar abubuwan da ta aikata a baya, wanda suka cutar da su cuta mai tsanani. Sai ta dafa kanta tana mai jin kunyar abin da ya faru. Ta mun tabbas ita ce Ummul aba'isin faruwar komai. Ita ce ta tilasta ma Daddy da Baba ƙara aure ba a son ransu ba. Ita ce ta uzura musu har ya kai su ga zaɓen tumun dare. Suka aure mata marasa tsoron Allah da manzansa masu shuka fasadi a doron ƙasa. Shiru kowa yi domin babu wanda ya samu bakin magana. Saboda tsananin mamaki, Ami da Daddy na kuka sosai, haka mama, domin ta tabbatar ita ce ta bada gudunmawar abubuwan da suka faru da Sultana. Ina cikin wani halin shak, naga ta zube a gabana tana kuka. Ni mahaifiyarki ce Sultana, amma na cuce ki cuta mai tsanani. Na wulaƙanta ki, na kuma wofantar da rayuwarki ba tare da haƙƙinki ba. Don Allah ki yafe min ‘'yata, ki yafe min don Allah. I'm sorry, ta faɗa cike da tsantsar damuwa. Baƙin ciki da kuma takaicin kuskuren da ta yi, tana jin dama baya za ta dawo, da ta canza. Hawayen nadama ne suka fara zarya a bisa kuncinta. Sai na durƙusa na rungume ta iya ƙarfina, ina jin wani weakness a tattare da ni. Muryata na rawa na ce, babu komai, na yafe miki, ke ce farin ciki na. Na yafe miki mahaifiyata, na yafe miki tuntuni domin baki min komai ba. Ni ma ki yafe min mama. Ummu ta cuce ni, ta cuci rayuwata. Kina jin abin da ta yi mana ko? Daddy ne ya yi jarumtar fara magana. Haƙiƙa kun yi mana cuta mafi muni, kuma ba mu kaɗai kuka saɓa ma ba. Kun saɓa wa Allah Maɗaukaki kuma mabuwayin sarki. Ƙarar misali, Azza wa Jalla ya saki ƙaramin numfashi sannan ya ci gaba da faɗin. Da farko dai hadisi da zan karanta muku domin na tabbatar sai ya girgiza zuciyoyin duk wani mai imani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsira da amincin Allah su tabbata bisa annabin ƙarshe da dukkanin iyalansa da sahabbai baki ɗaya. Yazidu ya karɓo hadisin daga Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cewa wata rana mala'ika Jibrila ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci da bai saba zuwa mai ba. Ya zo gaba ɗaya launin fuskarsa ya canza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, me yasa na ga launin fuskarka duk ya canja haka? Ya ce, ya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na zo maka ne a wannan lokacin da Allah ya yi umarni da masu hura wuta su ci gaba da hura ta. Duk wanda ya san cewa jahannama gaskiya ce, wuta gaskiya ce, azabar kabari gaskiya ce, kuma azabar Allah ita ce mafi girma, to bai kamata yi wani farin ciki ba har sai ya tabbatar da cewa ya samu tsira daga wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Jibrilu, ina son ka siffanta min yadda jahannama take. Sai ya ce, na'am. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki yayin da ya halicci jahannama ya sa an hura ta tsawon shekara 1000 har sai da ta zama jawur, sannan aka sake hura ta tsawon shekara 1000 sai da ta zama fari fat, sannan aka sake hura ta tsawon shekara 1000 har sai da ta zama baƙaƙirin. Tana nan har yanzu baƙaƙirinci mai tsananin duhu. Harshen balbalinta ba su mutuwa ballantana garwashinta. Na rantse da girman Ubangijin da ya aiko da gaskiya, da a ce za a buɗe misalin ƙofar allura daga wutar jahannama, wallahi sai dukkan ma'abota doron duniyar nan sun ƙone baki ɗayansu saboda tsananin zafinta. Na rantse da girman Ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, da a ce za a rataye tufafi guda ɗaya, tufafin 'yan wutar jahannama, a maƙalo shi a tsakanin sararin samaniya, da sai dukkan ma'abota doron ƙasa sun mutu baki ɗayansu saboda tsananin warin wannan tufafi da kuma zafin da ke tattare da shi. Babu wanda zai yi saura a cikinsu don tsananin abin da za su riska na zafin wannan tufafin. Na rantse da girman Ubangiji da ya aiko ka da gaskiya a matsayin annabi, da a ce za a ɗauko zira'i guda na sansanin 'yan wuta, wannan wanda Allah ya ambata a cikin Ƙur'ani, a ɗora shi bisa wani dutse daga duwatsun duniya, da sai dutsen ya narke ya zagonye har zuwa ƙasa ta bakwai. Na rantse da girman Ubangijin da ya aiko ka da gaskiya a matsayin annabi, da a ce za a ajiye wani mutum a mafaɗar rana a yi masa azaba, da sai wanda yake mahudar rana ma ya ƙone ƙurmus saboda bala'in zafinta. Zafinta mai tsanani ne, zurfinta mai nisa ne, tufafin cikinta na ƙarfe ne, abin cikinta tafasasshen ruwan azaba ne da kuma ruwan gyambo, mayafin cikinta kuma an yanko su ne daga wutar. Tana da ƙofofi guda bakwai, kowace ƙofa tana da wani yanki a cikinsu da aka tsaga mata za su shiga ta cikinta daga mazaje da mataye. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ƙofofin nan irin namu ne? Sai Jibril ya ce, a'a, ita dai ƙofar a buɗe suke, wata ƙofar tana ƙasan wuta. Tsakanin kowace ƙofa da wata ƙofar tsawon tafiyar shekara 70 ne. Kowace ƙofa ta ninka wacce take sama da ita a tsananin azaba har ninkin 70. Za a rinƙa kora maƙiya Allah a cikinta, kuma duk sanda aka koro su zuwa wata ƙofar, zabanniya za su tarbe su da sarƙoƙi da sassare. Za a rinƙa musu sasari a cikin bakinsu sai ya fito ta duburarsu. Sannan za a ɗaura hannuwansu na hagu a jikin wuyansu, hannunsu na dama kuma za a fasa ƙirjinsu da shi a turo shi ta cikin zuciyarsu sai ya fito ta bayan kafaɗarsu. Sannan a haɗa a ɗaure da wannan sarƙar.
Kowane ɗan adam za a haɗa shi tare da shaiɗan guda a cikin sarƙar sasarin, sannan a riƙa dansa akan fuskar shi a cikin garwashin wuta da kuma dagwalonta. Mala'iku kuma suna jibgar su da gudumomin baƙin ƙarfe. Duk lokacin da suka nemi fita daga cikinta saboda baƙin ciki da wahala, sai a sake dawo da su cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Jibril radiyallahu anhu, shin wane ne mazauna a cikin waɗannan ƙofofi? Sai mala'ika Jibril ya ce, kaga amma ƙofar nan wacce take can ƙarƙashin ƙasa ita ce mazaunar kafirai, ita ce mazaunar munafukai da kuma waɗanda suka kafirce daga mutanen Annabi Isa alaihi salam, waɗanda aka ce kar su ɓoye abinci amma suka yi taurin kai suka ɓoye, da kuma mutanen Fir'auna. Ita wannan wutar sunanta Hawiya. Sai kuma ƙofar nan ta biyu wanda za su shiga cikinta su ne mushrikai, kuma sunanta Aljahim. Ƙofar ta uku kuwa masu bautar taurari ne za su shiga ta cikinta, su ne mazauna cikinta, a wani waje a can za su zauna tare da masu wasa da sallah. Kuma wannan wutar sunanta Saƙar. Ƙofar wuta ta huɗu tana nan, Iblis zai shiga cikinta tare da mabiyansa da kuma majusawa masu bautar wuta, kuma sunanta Lazza. Ƙofa ta biyar kuwa cikinta Yahudawa za su shiga, kuma sunanta Almutahama. Ƙofa ta shida kuwa Nasara ne za su shiga cikinta, kuma sunanta Sa'ir. Daga nan kuma sai mala'ika Jibrilu ya sunkuyar da kansa ƙasa ya yi shiru, ya kasa ci gaba da magana. Sai jin kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ba za ka bani labarin ko su waye mazauna cikin wannan ƙofar ta bakwai ɗin ba? Sai Jibrilu ya ce, su ne ma'abota manyan zunubai daga cikin al'ummarka, idan har suka mutu ba su tuba ba. Nan take sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ya suma. Sai mala'ika Jibrilu ya ɗauki kansa ya ɗora akan cinyoyinsa har sai da ya farfaɗo, sannan ya ce, ya kai Jibrilu, musiba ta ta girma kuma baƙin ciki na ya tsananta, yanzu a sha ko wanda zai shiga wuta daga cikin al'ummata? Sai ya ce, eh, ma'abota manyan zunubai daga cikin su. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa kuka, mala'ika Jibril ma yana kuka. Ibn Kathir ya kawo wannan hadisi da ruwayoyi daban-daban a cikin littafinsa mai suna An-Nihaya fil Fitan wal Malahim, a cikin babin da ke magana akan wuta da azabar cikinta. Dadi ya karasa yana girgiza kai cike da tsantsan imani. Haka kowa na wurin sai da ya zubar da hawaye masu yawa. Su muna da na sanin zama munafukai a cikin rayuwarsu. Allah madaukakin sarki yana cewa, kuma duk wanda ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa jahannama, kuma zai dawoma a cikinta, kuma Allah ya yi fushi da shi, kuma ya tsine masa, kuma ya masa tattalin azaba mai girma. Suratul Nisa'i aya ta 93. Hukuncin kisan ganganci irin wannan kisa na ganganci, Allah madaukakin sarki ya yi bayani a cikin Alƙur'ani mai tsarki, inda Allah yake cewa a cikin Suratul Baqara, ya waɗanda suka yi imani, an wajabta muku ramuwa dangane da wanda aka kashe. Baqara aya ta 178. Haka kuma Allah ya ce, kuma mun wajabta musu a cikin Attaura, lallai ana kashe rai idan ran nan ta kashe wata rai. Suratul Ma'ida aya ta 45. Zuwa wannan lokaci kowa na falon kuka yake yin gaske. Hakan ya sa Dadi ci gaba da cewa, hakika Muslim ya rubuta a cikin ingantaccen littafinsa, lallai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya je wajen ɗan duba sai ya tambaye shi wani abu, to ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Kuma daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya je wajen boka sai kuma ya gaskata abin da yake cewa, to haƙiƙa ya kafircewa abin da aka sakarwa Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A cikin waɗannan hadisai masu girma akwai hani game da zuwan wajen 'yan duba da bokaye da masu sihiri da makamantansu, da kuma hukuncin tabbayar su, da kuma hukuncin gaskata su, da bayanan narko azaba a kansu. Kowa shiru yana sauraron Dadi har ya kai aya. Zuwa yanzu anti ta fara ihu da kuma koruwa, domin babu makawa ƙarshen ta ya zo, ita ma kashe ta za a yi kamar yadda ta kashe Nuran da kuma Al'amin. Umar ne ya fuka mata tsaye, yi mana shiru. Baba ne ya miƙe yana gogawa ya ce, kin ceci kanki Jamila, na sake ki saki uku, babu ni babu ke, kuma abin da kika yi musultana ki je da kanki, domin da jimawa Allah ya yi mata sauyi da mafi alkhairi. Me yawa shi ma Daɗi ya ce, Firdausi, wato anti kenan, kin kashe min ɗa, kin kashe ɗan wasu, tuntuni aure ya ƙare a tsakanina da ke, na sake ki saki uku. A tare Ummu da anti suka ɗora hannu aka suna koruwa. Umar ya umarci sauran police da ke wata suka shigo, aka sa ma su Ummu ankwa. A lokacin idanuwa na da na Ummu suka sarƙe, na miƙe na taka zuwa gabanta. Kunya abin da ta aikata min yasa ta saukar da kanta ƙasa. Ba shiri na ce, ga sakamakon ki nan kin gani, domin Allah baya zalunci kuma baya bari a yi zalunci. Baka yin alkhairi ka lalace, kuma baka yin sharri ka gama lafiya. Da fatan wannan ya zama isharar ga masu hali irin naki. Kin daɗe kina min zalunci, zalunci mafi muni da kuma girma, amma ki je dan kanki. Sai na durƙushe a wurin tare da fashewa da wani matsanancin kuka. A take na fara lissafa abubuwan da suka faru a rayuwata.
Ciki har da wata da na kasa fahimtar Ummu green snake ce under green grass. Yaya Hakim ne yayi saurin tallafo ni, a take na sume. Cike da tashin hankali Yaya Hakim ke jijjiga ni, mama ce ta yayyafa min ruwa. Ummu ta ce asirin da nake mata ne ya ƙarasa barin jikinta. Dama a duk ranar da asirin mu ya tonu, komai da muka ƙulla zai warware. Yanzu haka Asal ma ta dawo daidai. Babu wanda ya kula abin da take cewa. Umar ya wuce da su station. Yayi filin case, za a yi shari'a a yanke musu hukunci daidai da laifinsu. Ban farka ba sai bayan isha. A hankali nake buɗe idanuwa na wanda suka yi min nauyi sosai. Ban sauke su akan kowa ba sai akan fuskar Yaya Hakim, wacce nake ganin damuwa mai yawa a samanta. Sai na samu kaina da sakar mishi ƙaramin murmushi. Ya sake ajiyar zuciya sannan ya miƙar da ni zaune yana min sannu. Kaina kawai na kiɗa ina kallon shi kamar yau ce rana ta farko da na fara ganin shi. Shi ma kallo na yake cike da tsantsar tausayi na. Babu zato babu tsammani ya rungume ni iya ƙarfin shi. Ina jin sautin zubar hawayen shi a gadon bayana. Hakan ya sa ni tunanin ba ƙaramin so yake min ba. A ranar ta farko da na ɗora hannuna a jikinsa ba tare da shakku ba. Ni ma na rungume shi ina ci gaba da kuka mai tsuma zuciyar mai saurare da kuma imani. Muryar shi na rawa ke cewa, ki daina kukan nan please, domin baki san illar da yake min a zuciyar da babu komai a cikinta sai son ki ba da ƙaunar ki. Tana jin kukan naki kamar zubar garwashi a cikinta. Kamar ɗaukewar ruwa haka kukan nawa ya tsaya cak. Sai na sassauta rungumar da na yi masa ina kallon fuskar shi. Ya zama tamkar ba Hakim ɗin shi ba na asali. Wani tsananin son shi da kuma tausayin shi ne ya yi tasiri a cikin zuciyata. Na sa hannu na goge mishi hawaye ina girgiza mishi kai akan ya daina. Sai ya saukar da kansa a ƙasa ya ce, ki yi haƙuri Sultana akan dukkan abin da ya faru. Sannan ki sa a ranki Allah ya zaɓa miki miji ɗaya tamkar da dubu wanda zai tsaya miki idan kowa ya matsa daga gefenki. Wani sanyi da kuma daɗi ne ya mamaye zuciyata. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade